Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da saurare, suna na Muhiddin Musbahu Kano. Yau ga mu ga Sarki Garkuwar Cindo ya kawo mana ziyara zuwa gidan wannan TV na mai albarka, yan Kano kenan, Al'ummar TV. Sarki, akwai bayan Allah wanda suka turo ma da saƙonni daban-daban daga gurare daban-daban. Daga cikinsu akwai Aminu Maji Salisu, shi ma ya ce a baka ₦10,000. Sannan akwai Mamuda Kanzana, shi ma ya ce a baka ₦1,500. Sannan akwai Usman Suwiɗi mai kasuwa Imo State, shi ma ya ce a baka ₦2,000 saboda ya ƙoƙarin da kake yi. Sannan Alhaji Isa mai fata Nijar, shi ma ya ce a baka ₦8,000. To sarki, wannan bayan Allah da suka turo ma wannan saƙonni, me za ka ce musu?
To, Allah ya saka da kai. Na ga saƙo ya shigo da hannun Musbahu Kano. Musbahu Kano
Ya samu ne ya gabatar.
Yawa, ya samu Muhiddini. Don ni kun san ba sunan yaron na sani. Yawa.
Sunan uban ka sani.
Yawa.
Gaskiya ne.
To, ina godiya, na ga sako, na gode sosai, Allah ya saka.
To garkuwa, kamar wanda suka ba da wannan saƙonni dai, kaji an karanta sunansu: Aminu Maje Salisu, Aminu Maje Salisu wanda ya ce shine ya ce a baka 10,000. Sannan akwai Mamu da Kanzana wanda ya ce a baka 1,500. Sannan akwai Usama Suwiɗi, shine wanda ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Alhaji Isa Mai Fata Nijar, shine ya ce a baka 8,000.
To, na gode sosai.
Kaji sarki, wayannan mutane.
Allah sarki, na gode ƙwarai, ina godiya. Na gode, na gode.
Wanda dai sun ce sun ga Sarki Garkuwar Cindo ba wata wata ba, sarki yana tunanin Autan Mamman zai iya rama kisan sa a Abuja, kawai aka nemi sarki aka rasa, wanda da yawa mutane sun zira ido.
Abuja.
Eh muna Gwagwalada, yi kowa ya gama Gwagwalada.
Gwagwalada.
Eh, to da muna Gwagwalada ana cewa masoya a Autan Mamman suna ta munna sarki ya ka kansa makabarta, wanda ana tunanin cewa Autan Mamman zai rama kisan sa a can. Sai aka ga kawai sarki, an nemi sarki an rasa. Ga Autan Mamman ana ina sarki, ina sarki, ba mu ga sarki ba. Sarki ashe yayo Kano.
Ni ko koyaushe an ka sa wasan, in Allah da ni zan
Wura shi ne kake? Kana nufin ba ka riga ka haƙura kawai a bashi 2-3 ba ta ba haka?
Allah da an ƙara wasan, insha Allah buge shi zan yi. Allah, na fi ƙarfin yaron da yadda Allah.
Wai ban gane ka ƙarfin yanzu ne, ka fi ƙarfin sa ko yaya?
Ko da ma na fi ƙarfin shi, amma yanayin wasa da take. Kana nashi, Allah na nashi, to haka wasa ya tsara, haka Allah ya tsara mishi. Amma ko ga wasa na da shi ya san na fi ƙarfin yaron.
To baka ganin wasu masoyansa suna cewa dan bai da lafiya ne shi yasa kake ganin?
A'a, ina ne ya bai da lafiya?
Eh mana.
Ina ne ya samu rashin
A suna ganin cewa wai kamar ai ba kamar da bane.
Kamar da, to ni kamar da nake.
Au, kai yanzu kana kai ne yanzu da da yanzu kai yaya kake ganin bambancin ka kai kanka?
Shi da ya isa ya kama ni. Ai da an taɓa an taɓa haɗa da shi.
Ai mun ga a daɗin a daɗin ya bige ka ai.
Na ce ma a'a, ai lokacin da nake ai bai isa ya kama ni dambe ba ai. Saboda a lokacin da nake ina cin wasanni dai ga sunan, ina zuwa yawo a haɗa ni wasa da shi a Ogere, Ogun State. A nan an taɓa haɗa ni da shi, ya ce shi ba zai yi wasa da ni ba.
Ko yana ganin ka ɗan yi makankanta.
Wai sai ƙarfin shi ya kawo zai. To ni kuma ka san da tare da zuciya, ko yaro ya tashi gaba gare ni, ni ina iya, in ya kama ni dambe ina iya ba shi dambe. Saboda to a lokacin ya ɗan taso yana buge-buge, yana ɗan dambe da yara, yana buge su. Ai har yanzu wannan yaron bai yi wani dambe da babban ɗan damben da za a kalla a gani in ba ni ba.
Yanzu duk manyan da ya bi ya ci yaƙi a baya, irin su Yahayan Tarasa su.
Manya da su To ai Yahayan Tarasa ba babba ba ne. Ai ba za a kawo shi cikin jerin ba. Za ka ce ya buge Yahayan.
Kamar dai jerin ku ka ce irin su Ali Kanin Bello, Ebola da sauransu.
Su Mai Takwasara, su Dogon Kyallu.
su Dogon Mai Takwasara, Su Dogon Kyallu, eh.
To duk cikin su waye ya iya dambe da su?
Amma kuma an ce an sa musu dambe da Dogon Kyallu, Dogon Kyallu ya zuƙe ya
A shi dai yaron ba zai yadda ya yi dambe da irin su ba. Saboda yana tunanin da yake sai mai yawa, kuma dambe ba haka take ba.
Inda ya rutsa a lokacin da an ka same shi wasa da shi da Dogo Mai Takwasara, ya rutsa ya buga damben. To kaga Yawwa.
Ko da an bige shi.
To amma kana ɗan tashi wai ka ce wai kai baka dambe da wani, ba wata mutuncin da a tsakanin shi da Mai Takwasara ba.
Ba ka ganin kamar girmamawa ce ya bayar, ya ce shi saboda ya girmama shi?
Wallahi tsoro ne. Ni girma in girmama ne, ai yaron gaba na tashi masa ne mai girmama.
To ai kai gajere ne ko kai dogo ne?
Ok, to ka kenan alamu ya nuna tsoro yake yi.
Tsoron dogon ya a lokacin kenan.
Wallahi don ba tunanin da yake dogo ya mai yawa. Ta ya zai shiga dogo? To shi ne kawai ya kawo wannan ya laɓe ga aka ya ce wai mutunci kaza da kaza. Da dan dai ba wani mutunci, kana Jamus shi yana Gurmaɗa, ka ce wai mutunci, ba wani mutunci wallahi kawai. To yi waye ban dabbar shi. Kaf ba ruwa na wallahi, in dai kaf waɗannan da shi yake cewa mai dambar su. La ilaha illallah.
Kuma wato kai sarki kana nufin kai kawai kai kowaye, ba wai zancen ko ke a lokacin ka inda ka
Wai a ce babba, wai kai kana ɗan tashi, wai ka ce baka dambe da a ta tashi.
To Garkuwa, wai ya ka tsinci kanka a lokacin da ka tsinci kanka ga kaɗan ƙanƙani, ga su Alƙanin Bello, ga su Ebola Doki, ga baki ɗaya, wanda idan ka tsaya ana ganin iya cikin su kake tsayawa a wannan lokacin. To kai a wannan lokacin da ka tsinci kanka, wai ya ka dinga jin kanka?
A ni wallahi gaba gadi nake jin kaina. Saboda ni ina ƙwarin gwiwa da yadda Allah a lokacin. Wasa na taso, su ma sun taso, na taso sun taso, ko da sun fi ni jiki, sun fi ni girma. To ita wasa ba a nan take ba. In dai kana zuciya kuma kana jure wahala, insha Allah za ka ci riba.
To Sarki Garkuwa, akwai yan bana bakwai kamar sa ayi kullum, wanda su ma ana ganin cewa yaran ba kyau, wanda yanzu suna ana ce masa wai hannu bindiga kafa. Shi ayi kullum kenan, abin da ake gaya masa kenan, wanda an ga babatawa ku da hannu.
Ni me yasa in muna da shi bai kafa?
Hannu. To ai an ce ne wai ko da kafa ne ma ya bige ka a Sokoto.
Ai wannan kisa, ko kalli wannan kisa, na rantsi da Allah in ba don ma muta an yi saurin lulluɓe wajen ba, ba zan taɓa yadda a zagayawa a cewa wannan kisa ne. Wallahi.
To baka yadda da kisa ba ne ba?
Ni wallahi Saboda dai ka kalli damban ka gani mana.
To me yasa? To misali ka dafa ko kai baka dafa ba, haka nan tsaye da bari ya zo ya ce kawai a ba da kisa.
Ai kuma ka ga dambe na da yaron, kaga bai tsayawa, ina ta neman shi mai dambe, bai tsayawa, bai tsayawa mai dambe. Wai me yasa ni wayannan yaran da suke kurin su yan tashe ne, in muna dambe da su ba su tsaya mu buga dambe?
Kamar a tsaya a ta amarya haka ko me kake nufi?
Kowane kalan dai tsayawa ne, a tsaya a fuskanci juna.
Yanzu kana so idan kun taka damba da yaran nan yan tashi a zana muku layi, a ce kada wanda ya tsallaka layi.
Kawai. Wanda shi dan tashe ne ya tsaya mu buga wasa da shi, a ce abun
Kai ka fi son haka? Yanzu ko Alasan ne yanzu in aka siya muku kuɗi, kana so a zana layi a ce duk wanda ya fita daga layin an cinye shi?
Sai ya fita, Allah na ce.
Sai ya fita?
Alasan.
To.
Ya san waye
Mu ne za mu bibiyo masu gidajen nan mu ce to sarki Eh, a to ai nawa da nawa kuke da shi?
Alasan ya san garkuwan Cindo. Ko da ai to ai bai tsaya mun ka buga damban da za ta yi kisa ba.
Mun ga wajen dan ku biyar fa kai da shi.
Ya ma fi biyar.
Ya fi biyar ko? Kuma ba kisa, wani bai taɓa bige wani ba.
Wallahi. Amma ita wasa in kisa ta zo dole sai an faɗi.
Sai an faɗi. Sai dai kawai a ɗauki dangana.
Yawwa. Da faɗuwa ya zo, in Allah ya sai an faɗi.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna jin mu da Sarki Garkuwar Cindo wanda muke gabatar da shi.
Kuma maganar mutunci tsakanin Dogon Dogo da Autan Mamman babu.
A ka raba mutuncin?
Babu. Dogon Dogo, in za ka cire wannan abin nan da ake cewa kai mutunci ya girma dogo, ba don Allah ya bar dogo ba.
To.
Za ka sani, ka sani.
Ba dan Allah ya bi dogo ba.
Wallahi tallahi ba don Allah ya bar Dogo Mai Takwasara ba. Tsoro ne, kuma yaro mu dawa matsoraci ne.
A'a.
Wallahi matsoraci
Kadai a ga Garkuwa wajen ka bige shi ne yanzu kake cewa
Da Allah ba ma magana. Wallahi tun lokacin da yaron yake tashin shi, tun lokacin da yake zama daidai, wallahi ko lokacin sai ya yi ra'ayi ga buga dambe. In yayi wasa sai ya fi kusan kwana nawa bai buga wasa ba.
Amma wallahi maganar cewa dambe da Dogo ya ce wai mutunci tsakanin su, ƙarya ne wallahi. Ƙarya ce.
To kai yanzu Garkuwa, wannan mutuncin wanda duniya tana ganin cewa girmamawa ne, kana ganin
Kana ji? Wallahi ba don Allah ya bar Dogo ba.
Ya aka yi ka san haka to?
In ma za ku sani, ku sani, wallahi ƙarya ne wallahi.
To ya aka yi ka san haka? Ai muna so ka gaya mana dalilin da yasa ka faɗa haka.
To tsaya ka ji. Ai kaga Dogo yana da tsayi ko? Kuma Dogo duk sauran 'yan wasa suna shakkar dambe da shi. Ai ni da shi ba damben mu ɗaya da shi ba. Da ni da Dogo ba kalan damben mu ɗaya da shi ba. Ni na fi son da an taka kawai a gama. A yi faka-faka a ƙare.
A gama dambe.
To shi kuma fa shi sai ka yunƙuro ko in ya ga sarari Ya shiga.
ya shiga.
To ba kalan damben mu ɗaya da shi ba. To shi yaron inda a ce akwai mutunci tsakanin shi da Dogo a lokacin da aka sa wasan. Tun ranar da aka sa wasan, wanda ya sa wasan zai zo cikin mutane, tun da lokacin da aka sa wasan cikin mutane aka sa wasan. Zai zo ya yi magana, "Ali Zuma, don Allah ka yi hankali. Dogo ga yanda muke da shi, ba zan taɓa yin wasa da shi ba." To amma bai hakan ba. Sai da ya bari ran da za a yi damban. Ran da za a yi damban sai kawai yaron ya nuna cewa shi ba zai buga wasan ba. Kuma inda a ce ba zai buga wasan ba, ai ba zai tuɓe ba. Ba zai tuɓe ba.
Wato duk wannan hujjojin kai kake takama da su.
Ba zai tuɓe ba. Ya hito ya kawo gari, ba zai tuɓe ba. To inda akwai wani mutunci, ai tun lokaci ya kamata ya dakatar da wannan wasan, ba sai an shigo gidan wasa ba.
Ya ce ba zai ba kafin a tara jama'a.
Yawwa, sai a haɗa shi da wani.
Eh. To ba ka ganin cewa sai da ya ga gida ya cika, ya ga in ya ce zai yi da Dogo ko in ya buge Dogo yana ganin bai kyauta ba, shi yasa ya ce ya abu nan.
To a lokacin ya yi dambe da Dogo kawai, ko ma buge shi, kaga wannan wasa ce. Shi ma Dogo na iya buge shi. To amma saboda yaron tsoro ne da zuciyar shi, ya sa kawai ya yarfa kai shi. Da wannan ma kai ni Dogon Dogo kawai ba magana wai baka dambe da Autan Mamman. Kai dambe da Autan Mamman ba gwamnati ta kwasara ya an kai aka ce wai don ya ba Dogo, ba don Allah ba Dogo ba wallahi.
Yanzu dai kana ba wa Dogon Dogo shawara.
Su yi dambe da Autan Duk wani Gurmaɗa da ke tasowa yanzu.
Kawai su yi dambe da Autan Mamman.
Wallahi ku yi dambe da Dogo, ku yi dambe da Autan Mamman. Me unwanin buran wannan yaron Autan Mamman a ce ba ku yi dambe da shi ba? Wallahi bai da wani unwani. Duk wani dan Gurmaɗa da ya ce bai dambe da Autan Mamman.
Wato kana ganin cewa kamar ya yi muku azaba a baya ne da yawa wanda ko ya kamata ya zama kira da yan Gurmaɗa su zo salama.
Ba wani magana azaba. Shi yana Jamus. Su suna Gurmaɗa kuma su ce wai mutunci a tsakanin, Allah kiyaye. Ni ba wani mutuncin da kaf yan Jamus, ba wani mutuncin da a tsakana da su. In dai a harkar da an shigo gidan wasa, Allah Duk yanda nake da kai.
Ba mutunci.
Da an shigo gidan wasa a Jamus, waye ban dambe da shi? Ba wanda ban dambe da shi wallahi.
Ba wanda kake kewayewa.
Ba wanda ban dambe da shi in ce in laɓe in ce wai abokina ne kaza da kaza, a'a. Shi ma ba 'yan sanda da muka gama wannan keje da cewa ba mu dambe da shi.
A baya
Ba ga mun dawo muna wasa ba.
An dawo yanzu ana yi.
To duk wannan duk shirme ne wallahi. Autan Mamman, Dogon Dogo, kawai dambe ne tsakanin ku in za ka
To yanzu baka tunanin ko kuma ko shi Dogo Dogon ne yake tunanin kamar ko ba in yana hangowa kamar ba hanya a gurin ko ya?
To sai dai haka, amma ba wani magana cewa wai akwai mutunci tun da ya ba Dogo mutunci wai kai ba za ka yi dambe da shi ba, babu. Ba don Allah ya bar Dogo ba, don tsoro ya bar Dogo na gama.
Dan tsoro ya bar Dogo.
Ka faɗi ka ƙara faɗi, ka faɗi ka ƙara faɗi, don tsoro ya bar Dogo.
A'a.
Na faɗi na ƙara faɗi.
Sarki fa yanzu da yawa fa wannan kisan da kewa.
Kuma akwai ta tsakanin da Ali Kanin Bello. Yawwa.
To.
Ba ruwana.
Damban ma?
Dambe wallahi akwai ta tsakanin da Ali Kanin Bello, akwai ta.
To shi fa Alƙalin Bello gidigwa ce motar yaƙi, ba ki faɗuwa ba ki karo.
Ba ruwana da wannan gidigwar, wallahi akwai ta tsakanin da Ali Kanin Bello, sai Allah ya kaddari na bar dambe ko ya bar.
To shi fa sarki Sarki tafka yake yi fa.
Ai wasa na da shi bai mutuwa. Nace ma Sarki.
Rika yake. Wallahi riko yake.
Kuma in ya riƙe
Lokacin da nake an san sarauta, a kan suwa nake an san sarauta. Sai na buge shi da safe, na buge Ali Kanin Bello da mu, na buge Ali Kanin Bello da safe. In buga Ebola.
Da yamma.
Sarki. Ni suna an shi komai a hannunsu.
To amma yanzu kai ana ganin cewa kamar inda kai ma kowa ɗan zamanin sa yayi ƙasa, kai ma zamanin naka ya ɗan yi ƙasa. To amma yanzu duk wanda Alƙalin Bello ya cafka sai dai Allah ya kiyaye. Wani ma ya ce wallahi in Allah ya cafke shi zama zai. Kawai.
Yawwa. To wa'annan
To kai in ya cafke ka ya za ka yi?
Ni wallahi ba yanda ai shi ya san yanda nake yi da shi. Ni Ali Kanin Bello kai dai Allah ya kyauta. Yan kallo ina muku
An ce na Ali ba gaba da gaba ba. Giduga motar yaƙi ba ki faɗawa ba ki karo.
Eh, ai tun da na dawo da taɓarya ta to lafiya lau.
A kai zai taɓarya da wato zai karo da taɓarya kenan.
Wallahi tun da na dawo da taɓarya ta da yadda Allah an tashi.
To masu kallon mu da kuna ji mu da sarki Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo mai taɓarya.
Mai yar taɓarya.
Yawwa.
Wannan taɓarya ta safa ya dare ita.
Sarki.
Eh, ya ce ya dare ita kuma Taɓaryar nan ina ji an ce ya ɗauko taɓarya, amma kuma an ce sa alatan sun ɗauko muciya su kuma.
Ya taɓarya. Ali Kanin Bello ya san wuyarta. Ya san wahalar taɓarya.
Akwai fa yara masu muciya su kuma yanzu su Alasan suna tasowa.
Ai ba za su yi irin nawa ba za su yi kalan Na cewa ba za su yi kalan nawa ba.
Su Junior Ramadan.
Ni taɓarya ta da an ce
Me yar taɓarya.
Garkuwar Cindo mai yar taɓarya. An tashi.
An tashi.
Wallahi an tashi.
To taɓaryar nan da ita ake dukan ne ko yaya, me sirrin taɓaryar nan ne?
To ni dai ba ruwana. Ni dai ina da taɓarya. Taɓarya. Kuma duniya ta ganta.
Duniya ta ga taɓaryar nan.
Yawwa.
To.
Don haka dogon dogo a shirya.
To masu kallon mu kun ji inda sarki Garkuwar Cindo a cikin wannan gidan TV na M Kano TV wanda ya ba da sallau babban mai ƙarfi ga 'yan gurmada, wanda kamar misali ma akan dogon dogo ya ce da dogon dogo kai ya suke waye ba auta Mamman, wai abin da ya sa ma ya bar dogo Mai Takwasara, wai wallahi wai ba dan Allah wai ya bar dogo ba, ko dan tsoro ne. To amma za mu lallaba, za mu je ga bakin auta Mamman mu ji cewa lalle ko dan tsoron ne ya bar dogo Mai Takwasara ko yaya. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan gidan TV.
Tsakanin shi da ban ma ga wani mutunci.
An ce tun yaron yana dogo ya taɓa faɗa, ya ce tun yaron yana ƙarami suna kifi Yana mun taɓa yi
Ina dogo ya faɗi haka? Tun yana yaro muke tare da shi.
To ka gani.
Amma duk wannan ba zai
dogo ya aike shi nan ya yi waye ka gani.
To ni ma na shi aikin yaro ai. Aka ce abin nan tun yana aikin shi yana mishi. To ni me yasa ban biye ba?
To kai gajere ne shi yasa.
Ok, shi tun da
Eh, shi ko a yawa yawa ya bai ba mutunci ne yasa.
Wallahi ko ɗaya. Ko ɗaya. In gaskiya ne me yasa Alasan bai ba dogo girma ba?
Eh.
In gaskiya ne
Ai shi Alasan yana da tsayi.
Ok, shi auta bai da tsayi ne.
Shi a da shi auta yana da tsayi. Kama yanzu ka yi tsayin ka gani ai za su abun nan ɗinka kai. Eh.
Haka Allah ya tsara abin shi.
Eh, haka za ka tafi kana gajeren ka. To masu kallon mu kun ji mu a cikin wani gidan TV da sarki Garkuwa, sarki mai tuta uku. Wanda dai amma fa Eh, sarki mai yar taɓarya, amma fa su Junior Ramadan sa ayi kullum sun ce taɓarya suke so su karɓe yanzu.
Sarki mai yar taɓarya. Kana magana
In suka karɓe wannan taɓaryar sai su ga kuma wace taɓarya zai ƙara faɗa.
Garkuwar Cindo mai Allah na Ba zai kai ƙwarin taɓarya ba.
Su da muciya za su zo. Ga mai muciya. Ai muciya ta fi taɓarya tsayi kuma. Eh, ita tsayi ne da ita.
Ita kuma fa.
Taɓarya sai dai in mutum ya matso kusa aka maka mai ita, ana aka samu matsala.
An tashi. An tashi.
To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan gidan TV kamar yadda kuke kallo. Gashi Muhiddini wannan yaro shi ma an Allah da kuna dai tare da mu da shi a wannan gidan TV, wanda in Allah da wata ran bana nan ko ina nan zai dinga shi ma dan gudanar da, saboda yanayin rayuwa kun so wata yau kai ne gobe ba kai ba ne ba. To shi yasa su ma yaran da suka dan taso kuma ake dan ƙoƙari, in Allah da in ya da daga makaranta zai zo shi ma yana dan zama kuna ganin sa, saboda wata ran ni ma samu dinga dan hutawa wata ran.
Gaskiya ne.
Eh, to muna muku fatan alkhairi masu bibiyan mako da shi. Kai Mudin, me zaka ce a ƙarshe kenan?
Masu kallon saurari, ina muku fatan alkhairi.
Muna gaida kowa da kowa.
Ana kai da kowa da kowa, ku ci gaba da biyo mu. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin ulcer mu duk inda kuke so da ikon Allah kuke magana za a kawo muku.
Wasu rana.
Sannan a ƙasashe daban-daban muna da wa'annan magunguna namu da ake sauwa na maganin sanyi da maganin ulcer. Saboda haka in Allah su yarda ku ci gaba da biyo mu. Garkuwa, na ji ka ce masoyanka su yi maka addu'a Kakka faɗo hannun su ogan kwai ko? To me za ka ce? Na ka ce masoya. To ga ya da masoya.
Ina musu fata alkhairi.
To.
Allah samu dace.
To shi ke Ya ce da muku fata alkhairi.
Ina gaida kowa da kowa.
Mun gode.
Ina al'ummar garin Jos, musamman masu son sayan kayan abinci na musamman ingantattu waɗanda aka aminta da su? To albishirinku, ga sauƙi ya zo muku kusa. Alhaji Abdullahi Jos ya buɗe katafaren wurin sayar da kayan abinci da makulashe a babbar filazar Okonkwo ke a Ahmadu Bello Way, shago mai lamba 4. Ina masu buƙatar sayan kayan abinci da suka hada da shinkafa, wake, taliya da kuma makaroni? Ina masu buƙatar sayan kayan sinadarin daɗaɗa abinci? Ina masu buƙatar sayan kayan sanyi domin su more rayuwarsu? Da dukkanin kowaɗanne irin kayan abinci da kayan makulashe, idan kuna buƙata, za ku iya garzayawa a wannan shagon na Alhaji Abdullahi Jos da ke a Ahmadu Bello Way, Okonkwo Plaza, shago mai lamba 4, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08039430999. Muna duban hanyar ku.